A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu ɗan yi tsokaci ne akan abubuwan da suke faruwa tare da kira kuma ga jama'an mu baki ɗaya na jihar Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya, ma'ana Najeriya. Alal haƙiƙa mutane suna cikin yanayi na a tausaya musu, kuma especially mutanen mu na karkara suna cikin yanayi duba da irin wannan tsari wanda aka zo da shi, wanda alal haƙiƙa jama'a suna cutuwa ƙwarai da gaske. So amma duk da mun san cewa tsari ne mai kyau, amma tabbas abin an zo an yi shi lokacin da ba shi ne daidai ba, ma'ana ba a yi shi lokacin da ya dace ba. Saboda mu a jam'iyyar mu ta APC, dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC tun daga gwamna har yanzu zuwa ɗan majalisar jiha da wani wanda mabiyi ne a jam'iyyar APC, kowaye inda masoyin jam'iyyar APC ne, zaka tabbatar da cewa baya goyon bayan wannan canjin kuɗi da aka, kuma baya jin daɗin shi. A'a, ba wai jam'iyyar APC ba ma so ne, saboda kuɗin da aka ce an canza muna da wata manufa ne na ayi. Tabbas hidimar siyasa dole sai da kuɗi, kowa riga sun sai da resources. Amma tashi hankalin shine yadda ake batawa talakawa rai, yanayin yadda za ga wani ya je ya kwana bakin ATM, wanda shi kanshi wannan shugaban banki baki ɗaya ba wani tsarin da suka yi da tabbatar da cewa an yi abin da ya dace. Idan ka je bakin banki dole sai ka yi kuka, ka tausaya ma jama'a idanunsu. Za ka je bakin ATM ɗaya ka iske mutane ɗari ɗari da wani abu, 200 suna bin layin ATM, wanda wannan an cutar da su kuma an jefa su cikin yanayi na takura, wanda wani magidanci ne daidai da pep idan za ka hau sai mutum ya ce maka bayar kashi cikin shi, daidai da abin da za ka sayi naira 100, naira 200 ba kashi a jikinka. Kana da naira miliyan 100 account, amma kana neman naira 5,000, naira 10,000 ka biya rayuwarka, baka da shi. Wanda alal hakika wannan abin a yi shi a wannan lokacin, saboda duk lokacin da aka ce zaɓe ya zo, jam'iyya mai mulki abin da ya kamace ta shine ya za a yi ta kyautata ma jama'a su ji suna so ne su ƙara zaɓar ta. Ba wai a ce sai da aka zo da minute ba, a ce a wannan lokacin da muke fama da tsadar man fetur, ana sayan man fetur naira 370, ana sayan man fetur naira 380, ga wannan masifa ta canji da aka kawo, kuma a ce ana so jam'iyyar ta ci. Ina aka taimake mu aka zo da wannan tsarin? Alal hakika wannan tsari da aka shigo da shi, mu yan jam'iyyar APC an cutar da mu kuma an zalunce mu. Magana ta gaskiya ba a taimake mu ba, saboda this is the high time da ya kamata a ce an jawo jama'a, an rarrashe su, an nuna masu aikan da aka yi na alkhairai, kuma an ba su haƙuri, an ce wa da ku zo ku tafi nan. Amma a ce sai da aka zo 2 weeks to zaɓe a zo a ce za a canza kuɗi, ana ba jama'a wahala, ana cutar da su, magidanta suna kuka, talakawa suna kuka, mata suna kuka, yara suna kuka, kuma a ce wasu ake jam'iyyar APC ta ci zaɓe. A ina ake haka nan? Saboda abubuwan da suka faru wanda mutane ya kamata su lura shine guda biyu ne zuwa uku, wanda shi shugaban bankin Najeriya in dai ba na da abu a zuciyar shi ba, Supreme Court ta zo ta yanke hukunci da aka shigar da ƙara, gwamnati suka shigar da ƙara, ta ce kada wanda ya saki a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa 15 ga wata. On 14 ana a day to a ƙara koma kotu. Shugaban bankin Najeriya ya shito ya ce yana nan akan bakan shi cewa ba zai anshi tsohon kuɗi ba daga ranar kaza. Waye shugaban bankin Najeriya? Supreme Court tana ba da dama, tana ba da oda, shugaban bankin Najeriya na zuwa da canza ta. A ina ake haka? A wace ƙasa ake haka? Supreme Court ta ba da oda, shugaban bankin Najeriya ya hito, bai bari ba ka dawa zaman kotu bai zo ce ba za a yi haka ba. Ina ake haka? Sannan on 15 ta ƙara zama, ta ce ta yi adjourning shari'a zuwa 22 ga wata. Don haka ta yadda cewa 22 ga wata har zuwa 22 ga wata a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe. After wannan Supreme Court ta gama yanke wannan hukunci, wansa hake shugaban ƙasa ya tura kan shi ya baki maganganun da shi Godwin Emefiele ya yi, ya kore wannan magana da Supreme Court ta ya kunnen uwar gudunin magana da wanda Supreme Court order ta bayar. Don haka abin da mutane kamata su gane shine jam'iyyar APC ba wai tana buƙatar abin mata tsohon kuɗi wanda ta ci zaɓe da su. Muna da masoya, jama'a suna son jam'iyyar nan, mutane suna son ta. Amma wannan abin da ake, duk yanda mutum yake son ka, zuciya tana son mai kyauta mata. Duk yanda jama'a suke son jam'iyyar nan, wannan cutatawa da ake masa, ana matsa su, ana murza su, dole ka ji abin na maka rai. Amma ina tabbatar ma jama'a cewa da izinin Allah Bola Ahmed Tinubu shi zai ci zaɓen nan, da izinin Allah duk wanda sai ya ci zaɓen gwamnan Katsina, da izinin Allah jam'iyyar APC tun daga sama ƙasa mun yi wannan zaɓen da ake zuwa. Tunda muna jama'a za mu ci gaba da neman alfarma, kuma za mu ci gaba da wayar masa kai cewa wannan abu an yi shi ne da wata manufa domin a ka jam'iyyar APC, kuma da izinin Allah duk wanda yake behind wannan abun ba zai ci nasara ba kuma zai samu abin da yake so ba. Da izinin Allah sai mun kai ga nasara, sai mun ci zaɓen mu. Sannan idan ka zo ka duba wasu abubuwa guda biyu zuwa uku wanda suke faruwa a ƙasar nan, wanda dukkan wanda yake cikin ƙasar nan abubuwa ne a buɗe. Shugaban ƙasa ɗan jam'iyyar APC ne. Gwamnonin nan mafi aksaransu 'yan jam'iyyar APC ne. Dukkanin jam'iyyu abin da zaka jojin shine zaka gane cewa su gwamnonin nan suke tare da talakawansu. Shugaban ƙasa yana sama, amma gwamnoni su ne mafi kusa da talakawa. Da haka su suna jin koken talakawa, sun je wurin shugaban ƙasa sun mashi kuka ga abin da suke faruwa, ga abin da suke faruwa. Dan me shugaban ƙasa zai fifita maganar Godwin Emefiele? Wa zaɓi shugaba? Wa zaɓi Godwin Emefiele? Wa zaɓe shi? Wannan mutane suka zaɓe, suka je sun yarda da su, suka ɗauki mandate suka ba su. Dan me shugaban ƙasa zai prepare wannan Opinion na shugaban bankin Najeriya sama da gwamnonin jihohi. Magana ta gaskiya, wannan abubuwa da aka zo da su an shigo son zuciya, an zo abubuwa dukkan wanda ya ba ko da shugaban kasa, ni ina da yakinin cewa shugaban kasa ya wannan abin da kyakkyawar zuciya, amma dukkan mutumin da ya ba shugaban kasa wannan shawara, wallahi tallahi ya zalunce mu kuma ya zalunci shugaban kasa. Kun bai nuna ba shugaban kasa soyayya ba. Duk wanda yake jihar nan, mu ba wanda ya nuna mu soyayya ga shugaban Muhammadu Buhari da biyayya da muke yi, amma tsakanin da Allah dukkan wanda ya ba shi wannan shawara ya zalunce mu kuma ya zalunce shi. Kuma da izinin Allah dukkanin wani wanda yake target, shi yasa za ka gani idan ka shigo duk wani dan PDP tun da aka ware wannan abu ba ka taɓa ji wanda ya ce ya tausaya ko abin da aka yi ba kyauta ba, saboda suna tunanin cewa za su taking advantage na wannan abubuwa da suke faruwa, tun daga tsadan man fetur da ake suna shi 380, 360, 350, da kuma wannan bala'i da al'umma suka shiga. Dan PDP daɗi yake ji, wai yana ganin wannan abubuwa da suke faruwa shine zai sa su mulki. Dan me za ka rinka ɗaukar personal abin da personal gain naka a jama'a su ci gaba da cutuwa, kai kana tunanin za ka samu saboda kai taking advantage ya fi naka? To da izinin Allah jami'ar APC za ta yi winning, za mu samu nasara, kuma insha Allah ba mu da wani ƙalubale a jihar nan, especially idan ka zo jihar Katsina. Mu jihar Katsina babu wani ƙalubale. Dukkan wanda ke jihar Katsina idan zai yi adalci, ka ce mashi wani ka tsaya kai adalci, ga duk Umar Raɗa PhD, ga kuma Yakubu Lado, ka tsaya kai adalci tsakaninka da Allah, ka zaba maka Katsina. Wallahi tallahi inda mutum adalci ne kai da DG campaign din Yakubu Lado da ta Mustapha Inuwa, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah ya tabbatar da cewa duk kwana ɗaya shi Yakubu Lado cancanta ya zama wannan Katsina. Kawai son zuciya ne, mafi aksarin su wasu ne sun takarkari an kana su zaɓe. Yanzu dan ka ɗauka ɗan takarar reps ɗin Katsina Central, wani ke kan kujera ya zo kare Sani Ɗanlami a 2019 a primary election, shi kan kujera da ya kara shi zaɓe, Allah ya kaddara Sani Ɗanlami ya zo mashi baya aka mashi aka je aka ci zaɓe general election. Shi yanzu Allah ya sa aka zo aka ƙarin primary election, ya zo ya kara shi zaɓe. Shi Sani Ɗanlamin da ya kana shi zaɓe, shi kuma sai ce abu zai bi Sani Ɗanlami ba, zai je ba jam'iyya, ya zo ba jam'iyya kuma PDP. Wannan mutane su ne suke cewa suna yi dan al'umma. Duk mutanen da yake yi wallahi ƙarya suke yi, ba dan al'umma suke yi ba, dan kawunan suke yi. Wallahi tallahi duk sai Allah ya fallasa su, kuma sai Allah ya tona mu kowa asiri mun gan shi, saboda mun riga mun gane cewa ba dan al'umma suke yi ba, dan kawunan suke, dan gidajen suke yi. Saboda dan me yasa da ka fara firamare sanda zaka bar jam'iyyar PDP? Dan me yanzu har wani yake damo cikin su yanzu ya riƙa cewa jam'iyyar PDP tana cikin jam'iyyar APC ta kawo yunwa, ta kawo kaza, babu tsaro, babu sauransu, wanda wani su sai ya shekara 7.5 yana riƙa ciyaman na kuɗin kwamitin tsaro a jihar nan. Ba a haka nan, ba daidai ba ne ba. Ku zo komai ku riƙa siyasantar da shi saboda son zuciya, saboda personal interest naku. Hidimar siyasa akan diba competency na mutum da capacity mutum, me zai iya yi. Yanzu idan ka ɗauko ɗan takarar PDP Atiku Abubakar, me yayi? Wani irin record ya aje a ƙasar nan? Sai ka diba gani vice president yayi. Dukkan wanda bai zama executive ba a siyasa, a shugabanci, ba zai iya baka labarin me shugabanci, bai da experience akan wannan. Tinubu sai da ya zama gwamnan jihar Lagos, wanda ya abun da ba wanda ya taɓa yin irin su shekara 8 a Najeriya. Kai daidai da Peter Obi, na rantsa Allah ya Atiku cancanta ya zama shugaban kasa. Kwankwaso ya Atiku ya zama, saboda tsohon gwamnoni ne, sun goge, sun san siyasa. Mutumin da bai taɓa riƙe kujera ko ta ciyaman na ƙaramar hukuma ba, bare kai magana gwamna, dan me zaka ci a ɗauki ƙasa a bashi in ba son zuciya ba na mutane? To da izinin Allah muna kira ga jama'a Katsina su yi dokon su da kwalkwatar su, su je ma jam'iyyar APC. Kuma insha Allah duk wanda ya ba mu wannan dishi muna bashi asarar cewa ba za mu fiyar shi ba, za mu ci amana kowa ba. Da izinin Allah duk wani zai zo jagoranci jihar nan. Kuma muna roƙon idan Allah ya bashi, Allah ya kama mashi, Allah ya sanya yayi abin da za a ce Allah san barka. Allah kar ka bashi da iyawar shi da wayan shi, Allah ka kama mashi, Allah ka sanya mashi hannu. Tinubun nan da mutane suke kashi, ya Allah, yanda Tinubu ya zo ya zuba mu, ya zuba adashi a arewa, Allah ka ba mu ikon maida mashi bikin da yi. Dan mu ba za mu zan Tinubu, dukkan wanda ya taimake wallahi sai mun taimake shi. Tinubu ya taimake ta nan, kuma da izinin Allah za mu yi iya ƙoƙarin mu sai Tinubu ya ci zaɓen nan da alfarman ma'aiki.